Darasi ne mai zaman kanshi wanda kuka nemi a yi magana bayan mun gama wannan karatu. Yana da kyau tunda muna karatun Ahadari da Ishmawi duka suna kawo mana fikihun yadda ake sallah. Man domin mu taƙaita a nan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Aksari muna da gyara mai ɗimbin yawa a cikin al'amarin sallah, tun daga zuwa wajen tsayuwar sallah ɗin. Kowa yana tsayuwa yadda yake so, ba yadda manzon Allah ya koyar ba. Baka da abin da manzon Allah ya bar mana na wani sashi da bai koya mana ba. Tsayuwar sallah in an zo za ka fuskanci jihar ƙibla gaba ɗayanka, ka fuskanci ƙibla kana mai natsuwa. Fuskantar ƙibla ɗin nan, hatta ƙafafunka kar ka rarrabe su, ka wakice su su koma wannan na kallon yamma, wannan na kallon kudu, in masu jihar ƙibla wajen gabas ne. A'a, straight yatsun ƙafanka su kalli ƙibla kai tsaye, ka ji ɗaya. Na biyu, idan ka tsayu ka sa natsuwa, sai ka yi iƙama. Ga iƙamar yadda ake yin ta, Larabci ake yi, ga wanda kenan zai yi sallah shi kaɗai, shi ne zai yi iƙama. Ko kuma inda liman ne, ga dai yadda ake iƙamar. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamati salatu, qad qamati salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nan kun ji na yi iƙama biyu, ruwayoyin hadisai sun zo da iƙama biyu ne, mafi yawan ruwaya. To bayan ka gama iƙamar ka, ita iƙama ba kamar kiran sallah ba ce ana yi a hankali a hankali, ita iƙama ana yin ta ne da sauri, an gane. To bayan ka gama iƙama, to sai kabbara harama, wadda ita kabbara harama tana haɗe da ainihin niyya. Niyyan nan yana ƙara nuna ba lafazi ba ne wanda za ka ga mutum mai sallah ya zo ya ce nawaitu ada salat kaza, wannan baya ciki, makaruhi ne. A'a, niyya tana nan a zuciya, innamal a'malu binniyat, ana ƙudurce niyya ne. Sai ka haɗe da kabbara harama, lokacin da kai ƙuduri a lokacin za ka ce Allahu akbar. To kun ga yanzu a nan ka yi kabbara harama, mun samu niyya biyu a cikin a farilla biyu a cikin sallah, ga ainihin niyya ga kabbara harama. Wancan da iƙama da ba farilla ba ne ba. To daga nan akwai addu'ar da ake cewa ta buɗin sallah. Kai kaɗai ne za ka yi sallah koko da liman? Akwai addu'a wadda shi liman yana da kyau ya yi addu'ar, mamun shi ma ya ba su dama da za su yi. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danasi. Allahumma ighsilni bil ma'i was salji wal bardi. Wannan a taƙaice, akwai wasu ruwayoyin daban. To su ne wannan tsiɗɗin da ake kamin a fara karatu ake wannan addu'a. Manzon Allah ya koyar da wannan, yana yin haka a cikin sallah. To bayan ka gama sai ka yi ainihin bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Amma ita bismillar ana yin ta asirce. Ruwayoyin hadisai sun zo akan a'uziyya da basmala a cikin karatun sallah. Amma dai ko da a karatun bayyanawa ne akwai bismillah, amma ba a ma in liman ne ba a jin ta, zai ɓoye ta ne. Kai ma mamu za ka ɓoye, sai dai a ji ka buɗe karatunka da ainihin inda ake bayyanawa ne da karatun Fatiha kurum, amma ka riga daman ka yi bismillah ɗinka. Bayan ka kammala, to ita kuma karanta Fatiha ita ma farilla ce. Kun ga kenan an samu farilla nawa? An samu farilla guda uku. To bayan ka gama karatun Fatiha sai ka karanta wata sura har wa yau daga cikin Ƙur'anin nan, ko kuma wani ba'adi na daga cikin sura na daga cikin surorin Alƙur'ani. Bayan ka kammala sai ka yi ainihin ruku'i. Ruku'in nan in za ka tahi shi da shi can, na manta ban faɗi ɗaga hannu ba wajen kabbara harama. Ɗaga hannun nan kala biyu ne, akwai wanda ake yin haka, akwai wanda ake yin haka, zai je gab da rassan kunnuwan shi ko kafaɗun shi, to shine na bari baya.
To bayan ka kammala karatun Fatiha, ka kammala karatun sura, sai ruku'i. Ruku'in nan zaka tayi da cewa Allahu akbar. To in kai tahi kai ruku'i, wannan hannun tafukan hannunka zaka aza su bisa gwiwoyin hannunka, yatsunka zaka rarrabe su a bisa gwiwoyin hannunka, ba za ka haɗe su haka ba, sai ka rarraba suna bisa gwiwoyin hannunka. Bayan kana cikin wannan ruku'in, a cikin ruku'in nan ne za ka yi tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Muna jin wasu kan ce subhana rabbiyal azim. A'a, subhana rabbiyal azim za ka yi aƙalla sau uku. Bayan ka gama wannan a cikin ruku'inka, ruku'i dama rukuni ne, farilla ne, sai ɗaukakowa daga gare shi farilla ne. Lokacin da za ka ɗaukako daga ruku'in, sai ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. To sai ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. To wannan shine abin da za ka faɗa, kai ɗaya ne ko mamu ne kai kana bin liman. To bayan ka yi wannan, duk ƙasussan ka sun koma inda suke, an samu ɗumanina kenan. Akwai abin da ake ce ma ɗumanina da itidal. Bayan ka yi wannan, sai ka tafi zuwa ga sujada, kana mai tafiya da kabbara, Allahu akbar. To a cikin sujadan nan, ba can mun yi magana yatsun ƙafarka suna kallon ƙibla ba? To haka kuma idan za ka yi sujada, tafukan hannunka ka ɗamfara su bisa ƙasa, yatsunka suna kana mai haɗe su, ba kamar yadda ka rarraba su a bisa gwiwan hannunka ba. Su a nan a sujada za ka haɗe su, kuma kar ka yi masu haka, a'a, su fuskanci su ma jihar ƙibla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce su yi sujada bisa ƙasussa guda bakwai. To goshinka da hancinka suna kan ƙasa, su wannan gaba ɗaya ne. Tafukanka hagu da dama da hagu suna kan ƙasa, gwiwoyinka suna kan ƙasa, ainihin yatsun ƙafanka, digadigai kenan a Larabci, suna kafe akan ƙasa. Waɗannan yatsun ƙafan naka tanƙwara su za ka yi su yi sujada a ciki, an gane? Sannan diddigenka wannan na ƙarshen ƙafanka za ka haɗe su haka, an gane? To bayan ka yi wannan, ka yi sujada, cikin sujada za ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la so uku. Wannan su ma akwai ruwayoyi mabambanta na azkar daban-daban wanda za ka zaɓa, akwai masu tsawo, akwai masu gajarta. To bayan ka yi wannan, sai ka taso daga sujadanka na farko, sai ka zauna. Cikin wannan zaman za ka ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. A wannan zaman da za ka yi kamin ka koma sujada ta biyu, shi ma akwai ruwayoyi daban-daban. Kai ko da taƙaitawa kai ka ce Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, yayi so uku. To sai ka koma cikin sujada ta biyu. To shi tasowa ga sujada ta biyu akwai zaman, wato wasu suka yi zama haka, su zauna su harɗe ƙafafunsu haka, wannan makaruhi ne. Zama kala uku ne a sunna. In ma dai ka zauna bisa digadiganka wannan na ƙafanka, ka kafa yatsun ƙafarka, in ma kuma ka zauna ka kafa yatsun ƙafarka na dama, kana ɗawainiyarka tana bisa ƙafarka, an gane? Ka zauna akan haka. Sai ka tai sujada ta biyu. Cikin sujada ta biyu nan ma za ka ƙara maimaita subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la so uku. To bayan wannan, kaga wannan sujada ta kammalu kenan, wanda insha Allahu in dama ta samu za mu yi ƙarin bayani har zuwa cikar ita sallah ɗin in Allah ya so.